Babban masallacin Juma'a na birnin Agadas kenan mai cike da tarihi wanda aka gina yau kusan shekaru 700. Akwai dai ruwayoyi daban-daban a game da mutumin da ya gina masallacin. Wasu manyan malaman tarihi na ƙasar Nijar dai sun danganta gina masallacin da wani babban waliyin Allah da ya fito daga birnin Bagadaza mai suna Zakariya. To amma su Agadastawan da kansu na da tasu ruwaya ta daban a game da gina masallacin.
Wanda muke riƙe da shine wanda ya gina shi, Imamul Maghili. Imamul Maghili sananne ne a cikin tarihin musulunci wanda yake daga Alger zo, waliyin Allah ne kashifi. Kuma abinda ake gaya a tarihi, ya gina shi tsakanin sallar lisha zuwa sallar safiya. Juma'a kaɗai ake sallah a cikin shi. Kuma akwai buƙata idan ta taso, malamanmu an gada tun kakanni da iyaye, akan shiga wannan masallaci a kwana 41 ana karatun Ƙur'ani. Don tabbata tsayi sun nuna mana wurare waɗanda yake a makin ne a cikin shi, wurare wanda yake marjuhul ijaba, duk wanda ya je duka nan wurin da tsarkin zuciya saboda Allah, saboda wata buƙata da yake nema ko wani abu da yake tsoro, Ubangiji Allah yana amsa mishi.
Masallacin wanda ginin laka ne na da ainihi ƙofofi 101. Kazalika hasumiyar masallacin wacce ke da tsawon mita 27 na da matattakara 99. Sai dai sannan a hankali masarautar garin na Agadas ta faɗaɗa masallacin tare da ƙawatar da shi da kayayyaki na zamani.
Akwai gyare-gyare da ake ci gaba da su kullum ma, saboda kana gani yanzu cikin akwai climatizer gashi nan, akwai ventilator, kana gani da duk babu su, da fitilu ne. Da liman in ya zo sai ya buɗe wannan kafar da ya samu ya karanta hutuba. Yanzu ko ga amfuloli nan ko ina, kuma ana ci gaba da faɗaɗa shi. Yanzu nan da shekara 10 da suka wuce ba haka ba ne girman shi. Saboda wannan watan farfajiya ta baya da kuke gani sawo ta aka yi.
Na ga kamar akwai wani tsohon gini nan da ya ruguje a cikin filin masallacin, ko nan ko menene?
Eh, shi ma tsohon masallaci ne, tsohon manara ce.
Hasumiya.
Wai hasumiya wadda aka so a yi bata yi ba. Abinda magabata suka ce mana an sa wasu kaya waɗanda ba na kirki a ciki ba, shi sa ta rubuce.
Na'am.
Haka suka gaya.
Ita wannan hasumiya
wadda ta tsaya wannan babu kaya na haramun ko guda a cikin ta, shi yasa take tsaye.
Baƙi daga ƙasashe daban-daban, musamman makwabtan ƙasar Nijar irin su Nijeriya dai na kai ziyara akai-akai a wannan masallaci da sunan ko dai yawon buɗe ido ko kuma samun tabarraki.
Takanas muka yi tattaki muka zo don mu ziyarci wannan masallaci tun daga jihar Yobe, Nguru Local Government, garin Shehu Gibrima. Mu nemi tabarrukin wannan masallaci da wannan gari mai albarka. Mu faɗi bukatunmu, mu ziyarci wajen, gani da ido ya fi saƙon ji Hausawa. Allah ta'ala, wanda suka hassasa wannan masallaci, Allah ya sa albarkan su ya shafe mu. Bukatunmu na kanmu da na 'yan uwa da abokan arziki da muka sa a wannan masallaci na Agadas, Allah ta'ala ya biya mana, ya sada mu da manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
A shekara ta 2013 hukumar ilimi da raya al'adu ta Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNESCO ta saka wannan masallaci na birnin Agadas a jerin kayayyakin tarihi na duniya. To sai dai duk da wannan matsayi da ya samu da kuma darajar da yake da idon musulmi da dama, wannan masallaci na fuskantar a yau barazanar mamayar ruwan sama sakamakon yawan ruwan sama da ake samu a birnin na Agadas a shekarun baya-bayan nan a bisa sauyin yanayi.
Ya yi wasa ruwa dai. Yanzu kana gani, yanzu ka gani a yanzu ina ta jigile in shiga nan, fita nan, kwalhe nan, nan ruwa sun ranan sun zo nan. Yanzu ga muna ta yanzu muna kai.
Wato tun ana ruwa kai ba kwanciyar hankali.
Ba da kwanciyar hankali. Da na ga hadari ya taso na zaburo. Na baro gida na taho ni ina nan masallaci.
To ladan, wani kira ke gare ka zuwa ga masu hannu da shuni?
Kira ga masu hannu shuni, sai mu ce dai su taimaka kurum. Su taimaka ga masallaci. A mai dubara da za a samu ruwa ba su shiga cikin su.
Ya zaka dai za a iya cewa makomar wannan masallaci mai babban tarihi na cike da haɗari idan dai har gwamnatin Nijar da sauran masu hannu da shuni da kuma musamman hukumar ta UNESCO ba su gaggauta ɗaukar matakan kare shi ba daga wannan barazana ta ruwan sama.